Wannan ita ce karagar da shugaban ɗariƙar Ƙadiriya a Sheikh Karibullah Sheikh Muhammad Nasir Kabara yake hawa zuwa filin Wali Mai Giginya, inda a can ne ake kammala bikin maukibin tare da ɗimbin jama'a.
This is the D-Day for the occasion, featuring the residence of Sheikh Qaribullah Malam Nasiru Kabara en route to Kanzul Mutalsam, where the grand celebration will take place with thousands of participants.
Wannan wajen shine Lagwanawa, wajen da Malam Nasiru Kabara ya karatunsa na allo. Saboda haka ne duk shekara idan ya zo daidai wurin yake tsayawa da zuriyar gidan domin ya musu addu'a.
This unit is a historic place where Malam Nasiru Kabara memorized the Holy Quran. Memorized the Holy Quran.
Shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Afirka a Sheikh Karibullah Sheikh Muhammad Nasiru Kabara Yayin da ya tsaya ƙofar ɗaya daga cikin manyan almajiran Malam Kabara, wato Sheikh Malam Yusuf Makwarari, domin ya gaisa da iyalansa.
This area hosts the house of Malam Yusuf Makwarari, a disciple of late Malam Nasiru Kabara.
Wannan ita ce isowar shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Afirka a Sheikh Qaribullah Sheikh Muhammad Nasir Kabara zuwa katafaren filin Wali Mai Giginya, inda a nan ne ake gudanar da taron duk shekara.
This features the arrival of Sheikh Qaribullah alongside important dignitaries at Kanzul Mutalsam for the great occasion.
Wannan maukibin da bana tarihi ba zai manta da shi ba, domin tun da aka fara gabatar da shi shekaru 57 da suka wuce, ba a taɓa samun halartar baƙi masu alfarma ba kamar sa, domin muna iya ganin isowar mai alfarma Sarkin Musulmi Sultan Abubakar Sa'ad na uku da mai martaba Sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero.
His Highness the Sultan of Sokoto, Sir Sa'ad Abubakar, and His Royal Highness The Emir of Kano, Alhaji Dr. Ado Bayero, witnessed the occasion.
ونقي قلوبنا من الحقد والحسد ولا تجعل علينا ثباتا لأهلك.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق.
Kuna zo gare ka, ka dubi marayan ka ya mai kaba. Bayani na kakan malam kaba. Ni ne Muhammadu Nasiru Daga Muhammadu Mukhtar jikan kaba. Muhammadu Mukhtar ɗane ga malam Muhammadu Nasiru jikan kaba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai alfarma sarki musulmi, mai martaba sarki, Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya. Amin. Mai girma shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Afirka gabaki ɗaya a Sheikh, manyan baƙi na nan ƙasar da Najeriya da ƙasashen waje, sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya ba mu dama muka ga wannan muhimmiyar rana ta maukibi karo na 57. Allah ya saka wanda suka assasa wannan ibada, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya haɗa mu da su a aljanna Firdaus. Da farko na ƙara godiya ga jama'a manyan baƙin wanda suka samu dama suka halarci wannan guri kuma suka sa masa albarka. Muna fata Allah ya saka musu da alheri, Allah ya saka mana ga baki ɗaya, Allah ya ba mu ladan wannan ibada tamu. Ni kuma a matsayina na shugaban wannan taro ina ƙara godiya ga wannan dama da aka bamu na halartar wannan guri a wannan matsayi. Allah ya saka da alheri. Da ƙarshe yana mana fata wannan taro za a yi shi a gama lafiya, kuma dukkan baƙinmu za su koma gidansu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jawabin shugaban taro kenan, wato Injiniya Mansur Ahmad, wanda bayan shi ne za mu saurari jawabin shugaban ɗariƙar Ƙadiriya Sammaniya na ƙasar Sudan, wato Sheikh Muhammad Sheikh Hassan.
This is an address of welcome by Engineer Mansur Ahmad, who is the chief guest. Afterwards, a presentation from the head of Qadiriya Sammaniya Movement Sudan, Sheikh Muhammad Sheikh Hassan, will feature.
Shi ne ko kuma mai gayya mai gama aiki, shi ne shugabanmu Maulana Halifa, shugaban gaba ɗaya. Yanzu za mu saurari jawabinsa na maraba ga Madini Ibn al-Wali Ibn al-Wali.
Ba shi.
ما اهتدينا، وبه كنا خير أمة أخرجت للناس، فعليه صلوات الله والتسليم. بعد، للشيخ الخليفة الأب الروحي لهذا الموكب الكبير قريب الله. وأنا ما زلت أنظر بعين قلبي إلى والده الشيخ الجليل والمربي العظيم العارف بالله الشيخ محمد الناصر كبارة. ولهذا وكأن باب هذه الآية قد قيلت في هذه المناسبة، فإنه سبحانه وتعالى قد حفظ هذا الشعب النيجيري بهؤلاء الأولياء وهذه القدوة المثلى. فلكم كل الفخر بأن كنتم مريدي وأحباب هؤلاء القوم. ومن قبل لك سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني سلطان الأولياء الذي أسس هذا الموكب من قبل، أسس له في عالم الأرواح. الله سبحانه وتعالى يقول: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا. ولما كان لكل آية من آيات الله سبحانه وتعالى سر عظيم، ولما كان هذا السر يتسلسل ويتوارث من أمة إلى أمة ومن كابر إلى كابر، فإن هذا السر لا شك قد تسلسل إلى سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني. يرضيه. وفق الله سبحانه وتعالى الخليفة وأنار به الإسلام وشيد به الأركان. والسلام عليكم ورحمة الله.
Yanzu kuma sai jawabin Dr. Sheikh Ahmad Muhammad Alkazaraji daga ƙasar Imarat, wato Abu Dhabi.
Sheikh Dr. Ahmad Muhammad Al Khazraji from Abu Dhabi, United Arab Emirates, is delivering his speech.
إلى عموم المسلمين في شتى بقاع الأرض. وما الخير الذي نحضره إلا هو رؤية بعض آثار النبي صلى الله عليه وسلم، فمن رأى بعضه كمن رآه. وقد أشار العلماء إلى التبرك بآثاره والمواضع التي مشى وسرى فيها صلى الله عليه وسلم، والبركة النماء والزيادة. وقد ظهرت بركة رسول الله صلى الله عليه وسلم للصحابة عيانا بيانا في الطعام الذي كان يزداد بين يديه صلى الله عليه وسلم والماء الذي ينبع من بين أصابعه. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yanzu zan kirawo limamin masallacin Kanzu a minti 3 ya dunkule ya fassara mana abinda shugabanninmu na Larabawa nan suke.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Manya-manyan sarakunan musulunci wanda ba Afirka ba, ba Najeriya ba, duk duniya ma take alfahari da su, manya-manyan bayin Allah waɗanda Allah ne ya san irin ajiyar da ya a wannan fili, manya-manyan bayin Allah waɗanda suke ma'aikata da limamai da dukkanin waɗanda suka halarci wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai jawabi na farko, bacin godiya ga Allah, ya faɗi dangantakar gidansu da gidan Ƙadiriya. Kuma babban abin alfahari shine Sarki Alhaji, Allah ya jaddada masa rahama, shine ya karɓo silsila ta ɗariƙar wato Sammaniya ya kawo wa Malam na Kabara. Bacin Malam na Kabara ya nema, sai ya zama ga magajin wato mai martaba Sarki Alhaji a zaune a wannan guri, wanda shi ne ya karɓo silsila da ɗariƙar Sammaniya ya kawo Sarki Malam na Kabara. Allah ya jaddada musu rahama baki ɗaya. Wannan yana nuna mana cewa ga Shehu Gariballa, ga mai martaba sarkin Kano a wannan wuri, wato da wanda ya nemi a bada wannan silsila da kuma wanda ya karɓo, duk suna halarta a wannan wuri. Kuma babbar magana ita ce, Shehu Usmanu Dan Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu shi ne ya nemi Malam na Kabara ya zo wannan gari. Da ya zo wannan gari ya zauna a Adakawa, ƙarshe ya gaya wa Sarki Sulaimanu cewa a ɗauke Malam na Kabara daga Adakawa a kai shi kusa da mai martaba sarkin Kano na wannan lokaci. Don haka ya zauna a Jar Ƙasa, aka sa wa wannan unguwa Kabara. Wannan shine jawabin da mai bayani na farko ya yi, kuma ya nuna cewa irin wannan maukibi Allah shine ya fara yin irinsa, da ya saukar da aya cewa duk duniya ta zo, yana kiran bayan Allah su zo su ziyarci ɗakin Allah na Ka'aba, wanda shine aikin hajji da aka yi. To kuma sai Malam na Kabara ya yi istinbadin irin wannan taruwa da ake yi, cewa duk shekara a zo a ziyarci waɗannan bayan Allah wanda suka kafa addinin Musulunci da ɗariƙar Ƙadiriya, wanda ita ce ɗariƙa alamiya. Duk inda ake cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, za kuma a ce Aljilani waliyullah. Wannan shine mai jawabi na farko abubuwan da ya faɗa. Mai jawabi na biyu shi kuma, Allah ya yi mana ta goma shi a Najeriya. Lokacin da yaƙe-yaƙe ya zo, Allah ya sa dukkanin asaru na Rasulullahi aka ɗauke su daga inda manzon Allah yake kwance, sai aka kai su waɗansu ƙasashe. Amma da yake Allah Allah ne, Allah yana duba bayi a yadda yake a tsarkakakkiyar zuciyarsu, sai ya zama a wannan maukibi namu na shekara 57, Allah ya sa an zo mana da asari daga cikin asarun Rasuli sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna karama a yaƙi na Khandaku, a inda abincin da bai wuce mutum biyar su ci ba, manzon Allah ya yi addu'a sai ya zama mutum 300 da wani abu suka ci, wanda a gidan Sayyidina Jabiru Ansari aka yi. Sarkin yaƙi, wato sarkin yaƙi Shehu Usmanu, jika ne daga cikin Sayyidina Jabiru Ansari. Sai wannan bawan Allah ya ce ya zo da wani abu wanda yake na asali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine gasussuka nasa wanda aka taho da shi, aka zo mana da shi wannan ƙasa, aka zo mana da shi gidan Kadiriya, aka zo mana shi ƙasar Kano da wannan wuri mai albarka.
Alhamdulillah, a cikin takaitaccen
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Yanzu kuma sai jawabin mai gayya mai aiki, mashirin taron, shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Afirka, a Sheikh Qaribullah Sheikh Muhammad Nasir Kabara.
The head of the Qadiriya movement is going to deliver his annual speech at the 2008 Sheikh Abdul Qadir Jilani annual celebration.
Eh, gaskiya ne, ga wani abu yana
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. سمو أمير كانو الحاج آدم بايرو، سمو السلطان أمير المؤمنين الحاج سعد أبو بكر الثالث، سمو شيخنا محمد ابن شيخنا الشيخ الفاتح الشيخ غريب الله، سمو خادم آثار رسول الله صلى الله عليه وسلم الشيخ الدكتور محمد أحمد الحضرزي الأنصاري، السيد رئيس الحفلة، السادة الخلفاء، المشايخ، إخواننا الوفد القادم من الباكستان، أيها الحضور، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi mana maraba, ina yi mana murna da wannan rana mai albarka. Wannan taro na maulidin Kadiriya taro ne kamar da sauran kowane irin taruka suke. Taro ne wanda aka yi shi domin tunawa da rayuwar Shehu Abdulkadir Jilani a matsayinsa na wani babban bardan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kwaikwayon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi halaye managarta, Kuma Allah ya mana sa'a, ya zama hannun albarka, hannun takwallahi, sai dai a Sheikh Muhammadu Nasir Kabara ya zama ya assasa wannan aiki mai alkhairi domin mu dinga haɗuwa muna tunawa da Shehu Abdulkadir Jilani, muna tunawa da kyawawan halayensa, muna tunawa da irin mataki da ya ɗauka da jihadi da yi a wajen yaɗa ilimi da yaɗa shari'a da kai addinin musulunci a ko'ina a ɓangaren duniya baki ɗaya. Saboda haka wannan taro taro ne na albarka, taro ne na alkhairi, taro ne wanda babu shakka a kewaye da rahama Allah subhanahu wa ta'ala. Taro ne wanda ba mu kaɗai muke irin wannan taro ba, ƙasashe da yawa a ƙasashen duniya suna haɗuwa don neman albarkar wannan babban bawan Allah, kuma da tana halayensa da ɗabi'unsa da kuma yin ƙoƙarin al'amur ta shi. Allah Ubangiji ba mu albarkarsa. A wannan fage mai albarka ina so in mana kira 'yan uwa masu neman yadda Allah, mu mai da hankali akan yin aiki da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu yi ƙoƙari mu sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama shine fitilan mu, shine mudubin mu, shine abin kwaikwayon mu. Mu tuna da faɗin Allah subhanahu wataala: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Mu tuna da wannan. Allah subhanahu wataala ya tara dukkanin makarimul akhlaq, ya dunkule su, ya mulmule su a cikin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya ce duk mai neman shari'a, mai neman dacewa a duniya da lahira, isa manzon Allah ya zama shine abin kwaikwayonsa. Saboda haka mu sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine abin kwaikwayon mu. Mu yi ƙoƙari mu yi wannan kwaikwayo da aiki, ba a magana kawai ba. Masana ta suna cewa da mu: ma ashala al-kalama wa ta'liqa wa ma as'aba al-amala wa tadbiq. Mamakin abin da ya sauwaƙe magana da sharhi, amma mamakin abin da ya wuyatar da yin aiki da kuma kwatantawa. Dan Allah ne ƙoƙari mu zama masu kwaikwayo da kyawawan halaye da bin tafarkai irin na Shehu na Shehu Muhammadu Nasir Kabara, irin na Shehu na Abdul Qadir Jilani, irin na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kira na da nake wa dukkanin al'ummar musulmi baki ɗaya, wato a Najeriya da kuma abin da ke wajen Najeriya. Saboda ta gaba, ina godiya ga Allah subhanahu wataala. Dukkanin ku shaida ne irin alkhairi da albarka wanda Allah ya balle balle mana a cikin wannan al'umma ta musamman a shekara biyan nan ko shekara wanda shekara dukkan bakadire ya ga irin buɗe buɗe wanda Allah subhanahu wataala ya balle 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 su a cikin wannan mata. Idan da bakin mu, idan da jikin mu zama baki, wallahi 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 Allah ba gashin da ke da duk da zama baki ne wanda godiya ba za mu yadda za ta dace da baiwa da kai wannan Allah ya mana. Jiya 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 dai kowa ya gani wannan albarka, wannan gida ne alkhairi a sakamakon wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai kai wa fadarsa. Jiya kuna gani Allah ya mana hasafi da wannan alkhairi wanda tun da ba taɓa yin sa. Allah ya baiwa da wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo inda ka zo ka gani sha sha. Ni ina ganin ya har ma saboda haka ba mu da Allah ne ba mu da Allah ne. A duba abin da Allah ya albarka, a duba yadda Allah ya nuna wannan yadda ruwa ya ruwa ya yanzu ya tare da Shehu na mujaddid Islam, Shehu na mujaddid lillahi al-alim al-alim Usman bin Fodi. Yau ga Shehu na a yau ga sarkin mai masu mai tare, ga sarkin da mu da sarkin girma girma Abdullahi abin da a tarihi wato ga wani haskake haskake, ga hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga hasken Shehu Malam Ibrahim, ga hasken Shehu Hasken Shehu hasken Shehu na wato manyan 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 sahabban nan, wato nan wanda su sallallahu alaihi wasallam, ashe wato Muhammad Al-Hadaji, Mahmud Al-Hadaji, wanda jinin ansaru ne wanda taimaka Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya barkatai. Abin da ya samu sallallahu alaihi wasallam suna wasiya cewa idan su Sai na Muawiya ya ce manzon Allah ya ce a saka a saka a saka a shi. Ya tabbata idan wannan babu abin da Allah ya yi alkhairi. Abin da muke karanta Bukhari, sai Muslim, darajar da babu da ya same ta sai ya samu Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau wannan albarka ne ga shi Allah ya wannan har gida har gida. Dan Allah jama'a muna godiya. To ni dai godiya a yau wata ne wata ya san ta bare godiya da ni a yau ita ce gode wa Allah da irin abin da malamin Shehu irin fahimtar da ya wanda ya musulunci a shekara sai gabata kusa. To yau da Allah da wannan ra'ayin ta zai. Ai wasu ma sun ma da Islamiyya ya kira da gaba da arewa, ya kira kowa cewa a zo a zo a zo. To ni ma yau wannan kira ne. Ni dai ba wani ba, ni kari duk wanda ya san na ba masa. Kuma duk wanda ya yi wani abu a gida ko a waje, a yau na gaba. Wannan shafi ina gode wa tsohon speaker na Najeriya kuma Abba, wanda shi ne ya fara ba da shawarar shiga cikin cewa da ya gani da ya littafin Sadiya wanda muke yi na tsohon yasa ya ba wanda an yi kuma alhamdulillah an buga shi. Ina godiya ga dukkanin waɗanda suka taimaka a cikin nasarar wannan taro, musamman uban tafiya mai martaba, mai alfarma, sarkin Kano. Allah ya masa lafiya. Wannan ba Allah wanda abin da ce duka abin da yake wa namu, wallahi sai abin da yake amma yana jika abin da yake wa shi ke wanda Allah ta yi. Ina musamman ga mai alfarma, mai martaba, ina mu'mini, sarkin musulmi Abubakar, wanda yau ya ci gaba da Najeriya da duniya wani abu da ya tare da abada. Yau ya cewa malam bara wato babban masoyin Usman dan Ali Usman. Yau ya nuna cewa ya mana yau ga shi mutane shi duk shekara za mu je mu bala bala yau ga shi ya albarka ta kawo ita. Allah ta yi. Ina godiya ga fikir Islami da ci shi na Kabara da suke da taro da farkon taro. Ina godiya ga tsaro wanda suka ba da tun daga farkon da yau zuwa yau. Ina godiya ga dukkan wanda ya taimaka a cikin nasarar wannan taro. Allah wani ya ba yadda Allah ya. Assalamu alaikum.
Masu kallon mu, jawabin mai gayya mai aiki kenan, shugaban Ƙadiriya na Afirka, a Sheikh Qaribullah Sheikh Muhammad Nasir Kabara. Yanzu kuma sai jawabin mai martaba sarkin Kano, Alhaji Ado Bayero.
The following is the speech of His Royal Highness Alhaji Dr. Ado Bayero.
Baya ga mai martaba Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya kammala jawabinsa ne, sai kuma aka kira mai alfarma Sarkin Musulmi Sultan Sa'ad Abubakar na domin ya gabatar da jawabinsa.
His Eminence, the Sultan of Sokoto, Sa'ad Abubakar, graced the occasion with his speech.
Abu ɗaya. Ko kana Kadiriya, ko kana Kadiriya, muhimmanci a wajen mu kai musulmi ne, wanda ke kan shi a nan. Kamar da muka faɗa yanzu nan, ba bambanci a wajen mu, a wajen addinin mu. Allah ne kawai ya san wane ne na ƙwarai ƙwarai, me a cikin zuciyoyin mu. Shi ne kawai ya san aikin da muke masa, Allah muke masa wajen. Wannan abu ne cewa mu haɗu yau ga sarkin Kano, ga Khalifa Rabi'u, ga sauran mu shugabannin wannan wuri na wannan bikin. Saboda haka ya wajaba mu ƙara kira ga duk waɗanda ke son su rarraba kanu mu da ƙoƙarin da suke yi da juya umarnin Allah ta'ala daga cikin Alƙur'ani, ko kuma alamun da Allah ya yi, kuma aka faɗa cikin hadisansa. Ya kamata mu yi addinin mu kamar yadda aka umarce mu. A cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai inda ya ce, kada ku kafa bayana, waɗansu ku na garan gwiwoyin wasu. Ba abin da muka gani cewa kenan a wajen musulmi. Yau kuma alhamdulillah, duk wanda ke magana a nan sun nuna cewa musulmi duk ɗan uwan musulmi ne. Kuma abin da ya yi a nan, ya riƙe duk wanda ya faɗa ba. Domin wayannan mutane kuma da ya mutane musu wani abu kama da mashi, wannan shine musulunci. A ci gaba da haɗin kai. Don haɗin kai shine ƙarfin mu. Idan ba mu haɗin kai, ba da ci gaban addinin mu. Muna kira ga dukkan musulmi na wannan ƙasa ta mu baki ɗaya, mu zauna lafiya lafiya da juna don addinin musulunci aiki. Allah madaukakin sarki ya taimaki addinin musulunci da masu taimakon musulunci a duk inda suke. Allah ya kuma ƙara haɗa mu a kan tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da muke koyaushe muna murna da ganin cewa mun samu koyi da abin da ya ce mu yi. Al'umma da suka zo daga waje, muna musu fatan alheri, muna roƙon Allah ta'ala ya mai da su lafiya lafiya. Kuma da muka zo wasu wurare, Allah ya bashe mu gidajen mu lafiya.
Bayan an kammala taron ne, sai kuma shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Afirka, a Sheikh Qaribullah Sheikh Muhammad Nasir Kabara, ya hau kan karagarsa domin dawowa gida, inda yake biyowa ta unguwannin Ƙoƙi, Bakin Zo, Marmara, Mandawari zuwa gidan Ƙadiriya da ke Kabara, wanda bayan an isa gidan Ƙadiriya ne za a yi addu'ar Allah maimaita mana kamar yadda aka saba gudanarwa duk shekara.
The year's occasion gained momentum as it witnessed important dignitaries and more participants in recent times. The congregation looked onto the coming year with optimism to witness another pleasant occasion of the celebration of the birthday of Sheikh Abdul Qadir Jilani radiallahu anhu. Sheikh Qaribullah is on his way back home as he extends his amicable greetings to the people who, among other things, sacrificed their time to partake in the celebration.
لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله.
وفيكم غفر الله لنا ولكم وسرحيل يا محمد.
لطائفة رحيلا رحيلا يا رفقة لطائفة